Jiya aka bani labarin wani ango wanda ya gama shan rawa a ranar dinarsa, suka wuce gida da amarya. Kwatsam sai aka waya aka ce an garzaya da shi asibiti. Kun san abin da ya same shi? Kayan maza ya sha, har ta yi mai illa. Shin irin labaran nan kan kayan maza gaskiya ne kuwa? Ko dai mutane ne ke zama kawai su ƙirƙiro su? Wasu kan ce kayan maza na taimakawa sosai wajen gyara aurensu, yayin da wasu suka ce ba za a iya gama lissafo illolin kayan maza ba. Batun da za mu tattauna kenan yau a cikin shirin Mahangar Zamani. Amma kar ku bari matanku su zo wannan zauren fa, kar su gama jin sirrin naku. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.
Idan mutum ya samu tashin azzakari, ya yi wannan awoyi da ba a so kuma bai gyara ba, yana iya riɓewa ma. Akwai wanda muka zo azzakarinsu ma ya zaftare ya faɗi. Shi gaba ɗaya mutum ya samu mazakuta, jini ne ake pumping ɗin shi ciki. To idan ƙwaƙwalwa da yanayin sinadari ya ga cewa ya kai lokaci, sai ya janye. So da haka sai wannan jinin ya janye, sai ya sace. Matsala ta biyu shine azzakarin ya karye. Yana cewa ɓal, sai kuma ki ji su kamar kin fasa taya ko kin sace ballo.
Yanda mutane suke tunanin yanda lafiyar namiji yanzu ake faɗanta cewa namiji ya yi mintuna kaza, lokaci kaza, mu'amala so kaza shine lafiya. Duk wasu sun ɗau abin ne a gurguwar fahimta, ba shi ba ne lafiya. Mafi yawa ma masu shan maganin su suke tunzura masu sai da magani, wasu suke sa musu abin da zai zama musu illa. Mutum ne zai zo ya nemi magani ya ce nan da awa 1 ko 2 nake so ya man aiki, ko kuma nan da dare. To misali shi mai sai da magani, musamman ire-iren mutanenmu na gargajiya, so suke a sha abin da goben an fito da safe za a ce maganin kai na da kyau. To daga nan matsalar ta fara shiga.
Samun magunguna da muka sani na bature ko Viagra ko wani abu, sai masu maganin su dandaka su, sai su zuba a cikin wasu ko saiwa ko wani abu. So da haka akwai confusion. Wani zai iya zama maganin da zai iya taimaka maka, amma ka sha da yawa ba yanda aka yi ka'ida ba. Wani shi wanda ya baka kuma, kin san magungunan mu na gargajiya matsalar su shine ba su da dose. In kin je asibiti za a ce miki ki sha magani kwalli ɗaya, kar kin bambata sai awa 8.
Wanda bai taɓa aure ba, bai ma cancanta ya ce zai nemi magani lokacin da zai aure ba, bai san ma lafiyarsa ba. Wasu abin da suke sha ɗin ba shi suke da buƙata ba. Misali kamar yadda ya faɗa, irin masu afuwan, akwai 'yan uwanmu masu irin sana'ar mu, za ki ga wasu suna yawo a tasha, wasu a wannan, wanda ba a san ma menene kai abin da ka sha, baka san ma meye ba. An dai baka ko wani ya ce ya sha ya ji, kai ma ka ce bari ka sha.
Akwai abin da ake cewa happy hormones, waɗanda idan kana cikin nishaɗi da wannan sai su zo, sai ka ji wannan sha'awar ta same ka. Akwai waɗanda kuma abinci cika da ka ci, kamar da ke gaya miki, in ka sha kankana ko ka sha pineapple ko zuma. Shi ake cewa honeymoon, ai mutum ya aure a ce ya tafi honeymoon. To zuma ne ake shan sa, akwai wasu sinadarai a ciki da suke kakkawo wannan abubuwan. Za ki ga naturally akwai wani abu da suke abinci, fruits, su cinnamon ɗin nan, su waye duka mutane suna amfani da su, suna iya samu su wannan.